Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na biyu. Muna cikin littafin nan ne mai suna Jawahir, wanda ƙungiyar Unguwar Shanu Youth Development Forum ta ɗauki nauyinsa, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi zan gabatar. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da mom zama mom ta yi tana tuna baya lokacin da Jawahir ta ga M Samir ta take faɗin shi za ta aura, har take gaya ma dad ɗinta kullum ta yi sallah sai ta ce Allah ya sa ya aure ta. Wai wace ce Jawahir? A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Alhaji Jibrin Maidala ɗan kasuwa ne na ɗaya wanda a Najeriya ake alfahari da shi, ba ma Najeriya ba har ta ƙasashen waje. Baya siyasa, duk wani abu da ake ci shi yake kawowa, babu wanda bai san sunan shi ba a Najeriya, har ta ƙaramin yaro ya san Alhaji Jibrin Mai. Yana ɗaya daga cikin masu jerin masu kuɗin duniya, za a iya cewa yana cikin na huɗu ko na uku. Matar shi ɗaya Hajiya Bilkisu, yaran su uku. Umar shine babba, yana aiki a NNPC, yana da mata. Sai Khalil, shi ba shi da aure, ya kammala karatun shi a Oxford University. Sai Jawahir da take karatu a nan Abuja, tana 200 level, tana karantar English. Duk da dukiyarsu sun yi karatun addini, don dukkansu babu wanda bai sauke Alkur'ani ba da sauran littattafai. Mahaifinsu yana matuƙar ji da Jawahir, baya iya musa mata ga duk abin da take buƙata, ko dan ita ɗaya ce mace yar shi. Oho, Jawahir kyakkyawa ce ajin farko, ga ta farasol kaman Balarabiya, ga manyan ido, ga lips ɗinta pink gwanin sha'awa, tana da hanci dogo siriri, komai dai alhamdulillah. Kabir abokin Khalil ne, yana zuwa gidan suna kallon ball. Jawahir ba ta son ƙwallo ko kaɗan, gashi idan ana yi su Khalil a falon gidan suke zama su kalla. Wata rana Jawahir ta dawo daga lecture ta ga suna kallon ball, zama ta yi tana ɗan yatsa na fuska. A daidai lokacin aka ci ƙwallo. Khalil ya kwala ihu. Kallon TV din ta yi ta ga wanda ya ci ƙwallon, gabanta ne ta ji yana dukan uku uku. M Samir ta ji ana ta faɗi shi ya ci ƙwallon. Wani irin daɗi take ji da ta ji musulmi ne. Nan ta fara tambayan Khalil waye wannan, ya ce M Samir kenan. Ta ce wani tim yake? Ya ce Manchester United, lokacin yana ɗan Man U, bai koma Basa ba. Wayanta ta ɗauka ta yi searching sunan shi a Google, nan ta ga biography nashi da pictures ɗin shi, ta fara saving. Tun daga ranar ta fara kallon ball. Kabir kuma ya zama abokinta, kullum suna cikin waya, yaushe za a yi Premier League. Sometimes ma har gidan ball take zuwa ta ga ko an rubuta in Man U za su yi wasa. Tun ba ta faɗin manufarta ba har ta fara gaya wai ita shi za ta aura. Mom ɗinta in ta fara maganar tsaki take ta ce ba ta da hankali. Dad ɗinta kan biye mata yake yi. In mom ɗinta ta ji hakan sai ta bar musu wajen, don ba za ta iya jin wannan shirman na Jawahir ba. In banda abinta, ina ita ina farin fata bature mai kyamar bakin fata. Yau ko ƙasar su ka je haka za su yi ta nuna maka kyama, musamman ma idan suka ganka bakin fata. Ita gwara Jawahir ɗin ma fara ce sol. Duk wani receiver Jawahir ta sa an sa a gidan don kawai saboda kallon ball. Ɗakinta ta manne shi da hotunan M Samir duka. Khalil ɗan Manchester United ne, Kabir kuma ɗan Madrid, suna ce mai Ozil. Sai ita Jawahir 'yar Manchester United ce. Da M Samir La Liga suka siye shi ya koma Barcelona, ita ma ta bar Man U ta dawo Barcelona, da ita M Samir take bi. Jawahir ba ta kula kowane saurayi saboda a cewarta M Samir za ta aura. Wannan shine labarin Jawahir. Bari mu koma kan asalin labari. Ko da suka isa gidan kallon ball, cike yake da mutane makil, duk maza. Jawahir tsayawa ta yi tana tunanin yadda za ta shiga. Kallon Kabir ta yi ta ce, "Ozil, ta ya zan shiga?" Buɗe ƙofar mota ya yi tare da faɗin, "Ina zuwa." Fita yi jim kaɗan sai gashi ya ce mata, "Fito mu je." Fita ta yi da bishi suka yi ciki. Ashe gidan kallon ball ɗin waje-waje ne, akwai na yaku bayi, akwai na masu hali, kuma yana da girma. Ɗaki ɗaya suka zauna ita da Kabir, babu kowa a ciki, gashi har an yi nisa. Madrid suna cin ɗaya, Barcelona kuma 0, ana 1-0 kenan. Jawahir kallo take amma.
Amma kamar za ta yi kuka don takaici domin su ake ci, shi ko Kabir su ne suka ci. M Samir ne ya buga wata ƙwallo ta shige raga, ihu ta saki tare da faɗin, "Ego, wow, my love, ina son ka." Shi ko Kabir shiru yayi tare da jin haushin cin da Barcelona suka yi, yanzu sun dawo 1-1 kenan. Har aka je half time babu wanda ya ƙara ci, suna nan zaune ita da Kabir suna fira har aka dawo. Ci gaba aka yi da kallo, Real Madrid ne suka ƙara ci. Jawahir kam haushi kamar ya kashe ta. Ana cikin haka aka buge M Samir ya faɗi ƙasa tare da riƙe kafar shi. Jawahir bata san lokacin da ta fara kuka ba. Buguwan sosai yayi, don haka dole aka cire shi aka sa wani. Jawahir ganin haka yasa ta fara kuka don ta san M Samir ba ƙaramin buguwa yayi ba wanda yasa har ya kasa tashi. Fita ta daga gidan kallon da gudu tana kuka tare da jin raɗaɗin cikin zuciyarta. Mota ta shiga, Kabir ya zo ya same ta yana faɗin, "Haba Jawahir, mai ya same ki kuma? Kin ga kun ƙara ci ma." Ta ce, "Kabir, baka ga an jima M Samir ciwo ba har an cire shi, mai yasa ba zan yi kuka ba?" Kabir ya ce, "Haba Jawahir, ai ba wani serious ciwo ba ne." Ta ce, "What? Ba serious ciwo ba ne? Kana ganin har an cire shi?" Kuka ta kuma saki tare da faɗin, "Dan Allah shigo mu koma gida Kabir, kafin zuciya na ta buga." Kabir cikin tausayin kanwar tashi kuma kawar shi, tunda yanzu sun fi shiri ma akan Khalil da ita. Shiga motar ya kunna suka tafi, babu abin da kake ji sai kukan Jawahir. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yadda za ta kaya. Ga dai Jawahir ta ga an buge M Samir a cikin filin wasa har an cire shi an canza shi, ta shiga wani hali. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Ko burin Jawahir zai cika kamar yadda take kira cewa M Samir take so ta aura? Shin wannan burin nata anya zai cika kuwa? Ku biyo mu a cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci.